Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Marabi, wannan birni ne mai cike da buri. Tabbas idan dai muka yi aiki, to akwai alamun nasara, za mu samu nasara. Hello, wata rana Allah yadda za mu koma gida cike da arziki mu fasa mu.
Duk sana'ar da muka fara sai ta faskara, a wata mun yi nasara, wata ko akasin haka. Da yawa daga cikinsu ruwan sama ya lalata abubuwan sana'o'inmu, a wata kuma masu siyan ne suka gagara. A ƙarshe muka rasa abin yi.
Me ya kamata mu yi ne yanzu? Wannan tunanin nake ni, Marabi. Kana ganin anya ba za mu gwada kasuwancin data ba kuwa? Data kuma? Kaga daga nan burjik a ko'ina, wata data ba inganci, wasu kamfanin kawai sun koma ma kaman gasu nan gasu nan dai.
Sunna Data.
Ka ji abin da na ji kuwa? Ka ji mana. Wuri wannan ce mafitar. Babu mamaki.
Amma gaskiya datan ku na da sauri sosai.
Wato mun gode, mun gode ƙwarai. Duba gani an tura.
Gaskiya daga wajen ku zan dinga sayan data. Ina godiya sosai.
Zan kawo muku sauran abokaina.
Shin kin tuna lokacin da muka bar gida ba mu da komai? Alhamdulillahi, Allah ya buɗa mana hanya. Yau ga inda muka kai. Duk saboda Sunna Data. Bi izinillahi ba da jimawa ba zan dawo gida domin mu cika sauran burukanmu. Kowace nasara tana farawa ne da kyakkyawan zaɓi. Ka fara kasuwancinka tare da Sunna Data. Data mai arha, mai sauƙi, abin dogaro kuma mai riba. Sunna Data, amintaccen abokin kasuwancinka.
Ku yi maza ku sauke manhajar Sunna Data a wayoyin.
Za ku iya biyan kuɗaɗen wutar lantarki, cable TV kamar su DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu. Za ku iya siyan katin waya wato airtime. Kana iya siyan katin pin ɗinka domin duba jarabawarka, haka zalika samun isassun saƙon karta kwana. Sunna Data, sauƙi, sauri ga aminci.
Gabatar muku da Asad Sacks Industry. Babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci.
Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna.
Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sacks suna da Combatex mashin domin saurin aiki, kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti, wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogram 25, kilogram 50, kilogram 70, kilogram 80, kilogram 100 har ma da kilogram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya.
Muna kuma iya ƙera buhunhuna bisa buƙatar abokan cinikinmu kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin ƙira da kuma tambarin da kuke buƙata musamman wanda ya saba da sauran buhunhuna.
Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci.
Asad Sacks Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kanon Dabo, Najeriya.
Asad Sacks Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya.
Badiya. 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 Badiya.
Diyata babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa, ba zan canza ba.
Ran wata rana ni na jin tsoron wata rana. Ran wasu daɗi, ran wasu dole ɗanɗan kuna. Tsantsar zafi, gubar so mai saka kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mustapha, wace ce? Na ji kamar an taɓa ƙofa.
Matata ce.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na mutu. Matarka. Wataƙila ma ta je ta ɗauko makami ta halaka ni. Dan Allah dan Annabi Mustapha, kaka bari ta rana ta min illa.
Me zan ce mata ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ke kadai bai, duk a cikin halaka miki. Akwai abin kunya da ya wuce irin wannan?
Mira, kwanta ki bacci, kin ji?
Ruwa zan sha.
Ba ke so. Bari in ɗauko miki, ina so.
Mami, ita ke kuka.
Amira, ba kuka nake yi ba. Ba kuka nake yi ba, kin ji? Bari in je ɗauko miki. Bari in je ɗauko miki. Ba ina zuwa.
Dan Allah dan Annabi ka taimake ni ka fitar da ni daga cikin gidan nan.
Ta yaya? In za ki iya fita, ga hanya ne ki dai ki fita. Amma ni wallahi ban san ta yaya zan iya fita daga gidan nan.
Kai ma tsoro kake ji ka ta kashe ka ko? Dan Allah ka kira 'yan sanda su fitar da ni daga cikin gidan nan.
Matata ba za ta iya kashe ni ba.
Ni za ta kashe kenan. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ka ga ina inda za a kashe ni.
Ina za ku je yanzu da daddaren nan?
Zan Zan kai ta. Kin san tasha yanzu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi Allah ba halina ba ne ba, tsautsayi ne ya kawo ni gidanki.
Me zan miki? Babu abin da zan miki. Kin ga makami a hannuna ne. Yanzu dai kawai ki yi haƙuri. Kin ga yanzu dare har riga ya yi. 12n dare. Ki bari gobe in Allah ya kai mu da safe sai ki tafi.
A'a. Wallahi Allah gwamma in tafi in kwana a hanya akan titi da in kwana a cikin gidan nan. Ki yi haƙuri don Allah.
Ai shi ne ba na son ya fita da daddaren nan. Shi isa na faɗa miki haka. Ki yi haƙuri ki bari sai gobe. In Allah ya kai mu gobe sai ki tafi. Na ji ka ce tasha. Me za a yi a tasha?
Kin san Dutse ba garin nan.
To kin gani? Ki yi haƙuri mu je. Ki wanka ki kwanta. Gobe da safe sai mu kai ki tasha ki tafi. Me sunanki?
Sunana Rashida.
Kina ji na? Ki cire tsoro a ranki. Babu abin da zan miki. Saboda duk abin da zai faru ya riga ya faru. Ki zo mu je ciki. Mu je ki wanka ki kwanta. In Allah ya kai mu gobe da safe sai ki tafi.
A'a, ba sai na yi wanka ba, kawai ki bar ni a haka.
Ai dole sai kin yi wanka.
Dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri. Ki yafe min. Na tuba. Wallahi wannan shine karo na na farko, kuma ki tambaye shi ki ji.
Kina ji na? Wallahi na miki alƙawari. Babu abin da zan miki. Ki yarda da ni. In Allah ya kai mu gobe da safe, za ki tafiyanki. Mu je. Kin ji? Ki wanka, kin ji? Ina so. Idan kin yi wanka, ki sa wannan sabuwar riga ce ta bacci. Kar ki mai da kayan jikinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kawo ni gidan nan? Me ya kawo ni gidan nan?
Munafunci dodo ne tun da yana kai ƙarshen mai shi.
Ga gado nan, ki kwanta ki bacci zuwa da safe.
Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min, wallahi na yi nadama.
Ki kwanta ki bacci zuwa da safe. Insha Allah zai je ya mai da ke inda ya ɗauko ki. Kar ki damu.
Dole na damu. Wataƙila ma ba zan kai safiyar ba. Don Allah ki yafe mu.
Ana yafewa mutum ko bayan ransa. Don haka yanzu ki kwanta ki bacci.
Abban Amira.
Hajiya, dan Allah, tun darajar ma'aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan ce miki ma? Ta ina zan fara? Kai, kai.
Ina son ka sani. Wallahi ban zarge ka da komai ba. Ban taɓa tunanin komai a kanka ba. Kar ka ce na dawo gidan nan ne domin in kama ka.
Na sani. Na sani cewa ba za ki zarge ni ba. Allah ne kawai ya kama ni. Na manta cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ji kuma yana gani. Kuma shi ne mai iko da komai. Kuma ya yi komai a kaina. Shi ya kama ni.
Flight ɗin ne suke ta canza mishi lokaci. Suke ta ɗagawa. Daga ƙarshe sai suka yi canceling flight ɗin. Wannan shi ne dalilin da ya sa duk ka ganni a cikin gidan nan. Ni kaina, da na san zan tarar da kai cikin wannan halin. Wallahi da ban dawo ba. Saboda abin da na gani ya sa zuciyata ta kamu da raunin da ban san yaushe za ta warke ba.
Wallahi na sani, Badiya, za ki taɓa zargina ba. Saboda a tsawon aurenmu da ke ba ki taɓa ganin na aikata kwatankwacin wani abu irin wannan ba. Saboda babu wani alama da kika gani na rayuwata da ta kama da wannan abun wanda zan iya cin amanar ki wata rana.
Nama a ce wannan abin da ya faru ban sani ba. Me yasa na fasa tafiya? Wai me yasa ma na dawo ni?
Dole ki dawo, Badiya. Saboda Allah ba zai taɓa bari a ci amanar mace mai daraja, mai kima irin ki ba.
Ba ni Allah ya wa gata ba. Kai ne. Wataƙila Allah ya sa na dawo ne domin in ga laifin da kai mun. Kaga kenan domin in yafe maka. Kaga lokacin da Allah yake yi wa mazajen da suka ci amanan matayensu hisabi. Da ni da kai, kaga babu hisabi tsakanina da kai.
Yanzu za ki iya yafe mun wannan abin da na yi miki?
Ai tun da Allah ya nuna min ina raye, na tabbatar da cewa ya nufi hakan ne domin in yafe maka. Amma me yasa kai haka, Abba Amira? Me yasa ka zalunce ni? Ko da bari ka ji ina cin amananka a bayan idonka. Shi yasa kai tunanin cewa bari karama ka yi ma.
Ko kaɗan Badi'a, ko kaɗan. Na tabbata ko wuƙa aka saka miki a wuya, aka ce ki ci amana ta, ko da shi ne fansar ranki, na san ba za ki aikata ba.
Wallahi kana.
Wallahi Allah ba zan iya kwana a cikin ɗakin nan ba. Ko zan kwana, wallahi sai dai in kwana a waje.
Ba na son akwai ranar da Allah zai tada ni a gabansa. A ce akwai wani hisabi tsakanina da ni da kai. Ba na so.
Wallahi ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Don Allah ki yi haƙuri ki bar ni in tafi. Tunda kin ga asuba ta yi.
Ki haƙuri ki bari gari ya waye sai ki tafi.
Wallahi ban zo garin nan da niyyar in yi fasikanci da mijinki ba. Na zo ne saboda na daɗe ban gan shi ba. Wallahi na zo ne kawai in gan shi in koma. Saboda na daɗe ban gan shi. Sai yanzu na gane shaiɗan ne ya hassasa zuwa na Kano. Hatta kai ni ni ma na aikata abin da ban taɓa aikatawa ba.
Allah ka kare mu daga sharrin shaiɗan gaba ɗayan mu. Amma ko na sake ganin ki, ko ban ƙara ganin ki a rayuwata ba, zan miki nasiha akan zina. Zinan ma mummunar zina wanda za ki ɗauko ƙafa ki zo har gidan mata aure. Ki zo ki kwanta da mijinta a ɗakin ta na sunna, akan gadonta na sunna. Wallahi Rashida, ki ji tsoron Allah. Inda kin san zafin da nake ji a cikin raina wannan kukan da kike yi. Wallahi da kin yi wanda ya fi shi. Kin tashi? To gaishe ta ga antinki. Ga antinki, gaida ita.
Ina kwana.
Lafiya ƙalau.
Ga breakfast can na gama? Ki je ki ci.
Na ƙoshi.
Ai ko in baki ci ba yanzu ko zan ji haushi. Saboda ke aka yi breakfast ɗin nan. Ke kuma mu ci in wanke miki baki ko? Sai mu zo mu ci abinci. Mu je.
Kayo gefe kuma ka ce da ni kaska. Kai na ya waye ban iya kama zancen ka. Lullubi na bari din lamarin ka ban gane ba.
Guda ɗaya zai ishe ki cinye wannan to. Ga Abdul. Kin ji?
Daddy ya cin abinci, anti ma ba ta ci ba.
To.
Kina ji? A ci abincin nan yanzu. Mu je in miki wanka, mu zo mu raka anti za ta tafi.
Ina za mu raka ta?
Idan mun je idonki zai gane mu. Zo mu je in miki wanka mu.
Wannan shiri da kuke kallo. Kushi.
Akwai lokutan farin ciki da kowa ke jira.
Amarya ta iso.
Lokutan da murmushi da annashawa ke cika fuska.
Wow.
Lokutan da komai ke zama cikakke.
Kin ga wani zanen lalle kamar zanen zinare?
Gaskiya ni wallahi sai na nemo inda aka yi wannan lallen.
Ai wannan lallen ba daga ƙasan nan ba, sai dai Dubai. Wannan ai sai dai India.
Lalle guda ɗaya.
Lafiya, me yake faruwa naga ana ta hayaniya a wajen nan?
Wallahi muna nan muna ƙoƙarin gano sirrin lallen amarya ne.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Lallen nan yayi kyau.
Abin da ke ƙara wannan farin ciki armashi da cikar kamala kuma shine RJA Hubbi Henna.
Ƙawata, me yasa ke koya hannunki?
Na Allah ƙyale ni.
Menene yake faruwa? Haba ƙawata, gaya mun mana.
Kalli lallen amaryar nan, gaskiya duk inda yake sai na nemi shi. Kala nuna kamar bayan tukunya.
Lallen da ke saka kowace amarya ta zamo sarauniya a filin taro.
Da ba sai kun je Dubai ba, sannan kuma ba sai kun je India ba. Wannan lalle da kuke gani, lalle ne namu na gida, wanda za ku iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Sunansa RJA Hubbi.
Launin da ke ɗaukar ido.
Muna da henna cone.
Zanen da ke ɗaukaka kwalliya.
Sannan kuma muna da henna top.
Yana da rajistar NAFDAC.
Sannan kuma baya saka saɓa.
RJA Hubbi, lallen da yake haskaka taro.
RJA Hubbi Henna. Lalle da ke haskaka taro.
Me yasa za ka yi mana haka dan Allah? Kuma ka ce min za a samu motocin na kan lokaci.
Injiniya, ɗaya na tada ta tana ta wata irin shakuwa, ita kuma wannan sai wani bulbula hayaki take yi. Daga motocin ɗaurin aure har zuwa manyan motocin tirela da manyan injina.
Ina gabatar muku da MRS Stallion Extra da kuma Stallion Extra Premium domin manyan motoci masu aiki da diesel. Muna kuma gabatar muku da Premier Full Synthetic 5W30 da kuma Premier Extra 20W50 da kuma Premier Motor Oil SAE 40 da kuma 50 domin ƙananan motoci da kuma Premier 2 Stroke Engine domin ƙananan injina na ban ruwa da kuma keke napep.
Da kuma baburan hawa.
MRS Engine Oil mai ƙarfin ingarman.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Domin duba jarabawa ka, haka zalika samun isassun saƙon karta kwana. Sunna Data, sauƙi, sauri ga aminci.
Gabatar muku da Asad Saks Industry, babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci.
Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna.
Da kuma buhuna masu ɗauke da
Hotuna sun nuna yadda Isra'ila ke ruguza gine-gine a kudancin Lebanon. Isra'ila na ci gaba da ruguza garuruwa da ƙauyuka a kudancin Lebanon kamar yadda hotunan tauraron ɗan adam da BBC ta tantance suka nuna. Sashen tantance bayanai na BBC ya gano sama da gine-gine guda 1,400 da aka ruguza tun a ranar 2 ga watan Maris bayan hujjoji da aka samu. Wannan kaɗan ne a cikin gine-gine da hare-haren Isra'ila ta samar suka lalata, saboda su kaɗai aka iya samu sakamako na rashin kaiwa a fagen daga, sai dai kuma ɓarnar za ta iya fin haka. Aikin rusa waɗannan gidaje ya zo ne dai a bayan da ministan tsaron Isra'ila wato Israel Katz ya ba da umarni na ranar 22 ga watan Maris cewa a gaggauta ruguza gidajen 'yan Lebanon kusa da iyaka da Isra'ila, a matsayin wani ɓangare na yaƙi da Hezbollah. Ruguza waɗannan garuruwa da kuma ƙauyuka zai iya zama a matsayin laifin yaƙi, kamar yadda wani ƙwararre a kan dokoki na ƙasa da ƙasa ya shaidawa sashen tantance bayanai na BBC. Dakarun tsaron Isra'ila sun ce suna aiki yadda dokoki suka tsara kuma ba su rusa wani gini haka kawai sai idan ya zama dole. Sun kuma ƙara da cewa Hezbollah ta sace.
Ai gaggawa ne yanzun nan kuma ta fita, wallahi bari ta dawo. Sun kuma ƙara da cewa Hezbollah ta saje a cikin gine-gine na jama'a a yankin, shi ya sa suke far musu, sai dai kuma babu wasu hujjoji da suka bayar da haka. A ranar 2 ga watan Maris, ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon baya na Iran ta harba rokoki da jirage marasa matuƙi zuwa cikin Isra'ila a matsayin martani na kashe jagoran addinin Iran a farkon fara yaƙin Amurka, Isra'ila da kuma Iran. IDF ta mayar da martani ita ma ta hanyar kai jerin hare-hare a faɗin Lebanon, inda ta ce ta kai su ne a kan gine-gine na Hezbollah, inda ta kuma ƙaddamar da mamaya ta ƙasa a kudancin Lebanon. Tun da farko wani mai magana da yawun dakarun Isra'ila ya baiwa fararen hular da ke zaune a kusa da kan iyaka umarnin cewa su fice a ranar 2 ga watan Maris. Kwanaki ƙalilan a bayan nan aka faɗaɗa umarnin waɗanda ke zaune a kudancin kogin Litani mai nisan kilomita 30 da kan iyaka. Haka kuma aka sake baiwa mazauna gefen kogin Zahrani mai nisan kilomita 40 da su ma su bar wurin nan take. A ranar 16 ga watan Maris kuma dakarun na Isra'ila suka fara mamaya ta ƙasa a kan Hezbollah. An ƙiyasta cewa rikicin ya ɗaiɗaita sama da mutum miliyan 1.200 a faɗin Lebanon, ciki har da mutum 820,000 da suka fito daga kudancin ƙasar, a cewar alƙaluman Ofishin Kula da Jin Ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ofishin ya ce yaƙin a Lebanon ya tilasta mutane da dama tserewa izuwa arewacin ƙasar ko kuma tsallakawa izuwa Siriya. Ma'aikatar Lafiya ta Lebanon dai ta ce sama da mutum 2,000 ne dai aka kashe tun fara yaƙin na hukumomin Isra'ila, inda suka ce Hezbollah ta kashe masu sojoji mutum 13 da fararen hula mutum biyu a tsawon makonni 6 da suka wuce. A yanzu da wuya mutum ya iya gane wasu garuruwa da kuma ƙauyuka da ke kan iyakoki na Lebanon. A baya kuma an san garuruwan da tituna cike da mutane ga kuma manya-manyan gine-gine, sai dai kuma a yanzu hotunan bidiyo sun nuna yadda wuraren suka zama ɓaraguzai da kuma ƙura. Garin Taybeh mai nisan kilomita 4 daga kan iyaka ya fuskanci gagarumin rusau. Hotunan bidiyo guda 11 da aka tantance sun nuna yadda hare-hare suka tayar da garin baki ɗaya. Wasu hotuna kuma na tauraron ɗan adam da aka ɗauka a ranar 28 ga watan Fabrairu da 11 ga watan Afrilu sun nuna sama da gine-gine guda 400, ciki har da masallaci, waɗanda aka ruguza a can. A ɗaya gefen kuma a garin Khiyam da ƙauyukan Goza da Deir Siryan, Markaba da kuma Aita al-Shaab, hotunan bidiyon sun nuna yadda aka rusa gine-gine na wurin ta hanyar amfani da abubuwa na fashewa. Mun gano cewa an ruguza gine-gine ne sama da 460 a ƙauyen Aita al-Shaab kaɗai. Isra'ila a garin Naqoura da ke gaɓar teku, wasu abubuwan fashewa daga hare-haren Isra'ila sun lalata hedkwatar tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin na Lebanon. Wata mai magana da yawun tawagar a Lebanon ta ce dai ta ga lokacin da ake rusa wasu gine-gine a farkon watan Afrilu. Hotunan da muka tantance sun kuma nuna aƙalla gine-gine guda 100 da aka ruguza a garin Naqoura a makonnin baya-bayan nan. Adil ta kuma ce an rusa yawancin gine-ginen ne da ke gefen hedkwatar wanzar da zaman lafiya na MDD, inda ta ce abin da ke faruwa a garin yana tayar da hankali. Waɗannan ba gine-gine ne kawai ba, suna wakiltar al'ummomi ne, inji ta. Rusa gine-gine da gangan ba wani sabon abu ba ne a wajen sojoji na Isra'ila, inda ta aikata irin haka a faɗin yankin Gaza a lokacin yaƙi wanda ya faru a sakamakon kai hari da kuma cikin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023 da kuma ƙungiyar Hamas ta yi. Abu ne a fili cewa tun a ranar 7 ga watan Oktoba kuma tun bayan shiga yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah, akwai tsari a wajen Isra'ila na sake duba batun iko a.
A yankin, inji Reinad Mansour, mataimakin darakta a Chatham House da ke Birtaniya. Masana na sharhi da dama sun faɗawa BBC cewa lalata gine-gine ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa in har ba in dai ba wai za a iya zama dole ba. Farfesa Ben Saul, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a kan kare haƙƙin bil'adama, ya ce ruguza gine-gine na mutane musamman a kudancin Lebanon har ma da wasu sassa na birnin Beirut da alama ya saɓawa dokar jin ƙai ta ƙasa da ƙasa. Al'ummar Musulmai 'yan Shi'a su ne mafi rinjaye a kudancin Lebanon, amma kuma akwai sauran mutane har da Kirista da ke zaune a can. A wasu wurare da hare-haren na son lalata ƙauyuka da kuma 'yan Shi'a suka fi yawa da ke kudanci, abin da yake shafar fararen hular da Hezbollah ta shiga cikinsu, inji Solh. Dakarun tsaron Isra'ila sun mayar da martani tare da watsi da batun cewa suna son kawar da fararen hula ko kuma ɗaiɗaita su musamman a kan irin addini da suke yi ko kuma ƙungiya da suke ciki a Lebanon. Tarihin jami'o'i na farko da aka fara kafawa a Afirka. Ziyarar da tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya kai Senegal a watan Yuli na shekarar 2007 ta haifar da zazzafan cece-kuce a bayan wani jawabi da ya gabatar a kan Afirka mai cike da taƙaddama a Jami'ar Cheikh Anta Diop da ke Dakar a ƙasar Senegal. Ya ce, "Abin takaicin da ke faruwa a Afirka shi ne cewa ɗan Afirka bai shiga tarihi sosai ba, baƙar fata na Afirka da maimaitawar lokaci kawai ya sani." Tun daga wannan lokaci 'yan Afirka da dama suka fara mayar da martani ga Sarkozy wanda ya nuna rashin sanin ya kamata ta hanyar musanta irin gagarumar gudunmawar da Afirka ke bayarwa ga ci gaban bil'adama. Waɗannan masana sun yi nuni da cewa nahiyar Afirka ta mallaki manyan cibiyoyi na ilimi a zamanin da kuma ta kasance gida ga jami'o'i. Tun kafin kafa jami'o'in Turai na farko, irin su Bologna, wadda ta kasance jami'ar Yamma da ta fi tsufa, an kafa ta ne a shekarar 1088, sai kuma Oxford a shekarar 1096, sai kuma Sorbonne a shekarar 1257 ko kuma Harvard a shekarar 1636. A wannan maƙala BBC ta yi waiwaye da kuma duba kan cibiyoyin ilimi guda shida mafi girma a tarihin Afirka waɗanda tarihinsu ya zarce fiye da nahiyar. Na farko, Cibiyar Ilimi ta Alexandria da ke Masar. A cikin Masar ƙasa mai dala, muka samu ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyi na ilimi tun zamanin da, ɗakin karatu na Alexandria. Alexandria ita ce birni na biyu mafi girma a Masar, tana kusa da tekun Mediterranean. Birnin ya kuma samo sunanshi ne daga Alexander wanda ya kafa shi a shekarar 331. Birnin ya yi suna ne a zamanin baya saboda kasancewarsa cibiyar ilimi. Mun gano cewa Ptolemy Soter shi ne ya kafa cibiyar, wanda shi ne ya kafa daular Lasid na Girka kuma sarkin Masar daga shekarar 305, kafin kuma magadansa su bunƙasa cibiyar. Cibiyar ta zama ɗaya daga cikin cibiyoyin ilimi mafi girma a duniya, inda take ɗauke da takardu sama da 200,000 ko ma fiye da haka. Wannan ɗakin karatu yana malala ga ɗalibai kusan 5,000, a cewar Paul Tiyambe Zeleza. Wannan babban wuri na karatu shi ne kuma malamai da dama kama daga Afirka da Girka da kuma Romawa da kuma Yahudawa suka yi karatu ko kuma aiki a cibiyar a wani lokaci a rayuwarsu, inji shi.
Manyan mutane a duniya sun gina gidaje a babban birni mai ɗimbin tarihi. A wurin ne kuma ɗaruruwan masana suka yi fassarar farko da Tsohon Littafin Alƙawari daga Hebrew zuwa Girka. Ɗakin karatu na Alexandria ya dusashe a bayan ɓarnatar da shi a lokacin yaƙe-yaƙe, abin da ya tilasta masana barin wurin saboda rashin daidaito a siyasa da ya faru a lokacin ƙarshen mulkin Romawa. Cibiyar ta yi shura har izuwa ƙarni na 7 a lokacin da ya faɗa hannun Farisawa izuwa kuma Larabawa. Cibiyar ta taɓa fannoni da dama kama daga darussan lissafi da kuma kimiyya da falsafa da kuma addini. Sai kuma na biyu, Jami'ar Ez-Zitouna a Tunisia. Jami'ar Ez-Zitouna na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun cibiyoyi na ilimi a ƙasashen Musulmi. An kuma ƙirƙiro da jami'ar tun shekarun 737. Ubaid bin al-Badad shi ne ya kafa jami'ar. Ta fara ne a matsayin ƙaramin masallaci, inda ta faɗaɗa zuwa babbar cibiya ta ilimi. Da farko jami'ar dai ta mayar da hankali ne a wajen koyar da ɓangaren fiƙihu, harshen Larabci da kuma Ƙur'ani. Daga baya kuma ta faɗaɗa hakan na zuwa ne a falsafa da tarihi na ilimin zamantakewa da kuma shari'a. Dubban malamai su ne suka yi karatu tare da kammalawa a jami'ar ta Ez-Zitouna. An kuma ƙirƙire ta ne tun kafin kafa jami'o'i da ƙasashen yamma. Sai kuma na uku, Jami'ar Alƙarawi a Fes da ke Morocco. Fatima Al-Fihri ita ce ta kafa wannan jami'a ta Alƙarawiyyin da ke birnin Fes a shekara ta 859, kuma tana ɗaya daga tsofaffin jami'o'i na duniya da ke ci gaba da aiki. Babban cibiyar ta ilimi na addinin Musulunci da kimiyya da kuma falsafa ta kasance masallaci a can baya. Jami'ar ta taka muhimmiyar rawa ne a matsayinta na cibiyar koyarwa a lokacin yaɗuwar addini na Musulunci. An kuma koyar da ilimi ne na lissafi da ilimin taurari da kuma fannonin da suka shafi shari'a na Musulunci a cikin jami'ar, waɗanda ɗalibansa suka haɗa da Ibn Khaldun da masanin tarihi na falsafa da kuma zamantakewa da kuma ɗan siyasa Muhammad al-Idrisi, masanin ƙasashen Larabawa. Sai kuma na huɗu, Jami'ar Al-Azhar a Alƙahira na Masar. Jami'ar Al-Azhar babbar cibiya ce a duniya na Musulmi. A lokacin da Musulmi 'yan Sunna suka fuskanci tambayoyi na tauhidi, suna kuma komawa ga Azhar a domin neman shawara da jagoranci. An kafa jami'ar ne a shekarar 970 miladiya a ƙarƙashin khalifancin Fatimid a domin koyar da ilimi na fiƙihu da kuma karatu na Alƙur'ani. Jami'ar Al-Azhar na ɗaya daga cikin cibiyoyi na ilimi da ake girmamawa a duniya na Musulmi, wadda ta yi suna a matsayin cibiyar bincike da kuma koyarwa ta Musulunci. Ta kuma koyar da darussa a kan fannin falsafa da kuma sauran fannoni na ilimi da dama. Na biyar kuma, masallacin Djinguereber da Jami'ar Sankore ta Timbuktu da ke Mali. Abin da mutane da yawa ba su sani ba shi ne, an kafa ɗaya daga cikin tsofaffin jami'o'i a Afirka a yankin Timbuktu na Mali a shekarar 989 miladiya. Jami'ar Sankore a Timbuktu na koyarwa ne akan darussa da dama waɗanda suka haɗa da ilimin taurari, likitanci, nahawu da tarihi da kuma labarin ƙasa da dai sauransu. Timbuktu ya kasance babbar cibiyar koyarwa na addini a can baya. Birnin na ɗauke ne dai a muhimman rubuce-rubuce da aka yi a kan tarihi na Afirka da kuma Larabci, waɗanda har wa yau akwai wasu daga ciki. Hukumar Kula da Al'adu da Ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ta ayyana wurin a matsayin cibiyar tarihi. An ce birnin Timbuktu ya taɓa karɓar baƙunci na ɗalibai kimanin mutum 25,000 daga ƙasashe daban-daban da suka zo karatu a shahararriyar jami'ar nan ta Sankore. Birnin yana kuma da ɗakunan karatu mafi girma da kuma takardu kusan guda 1,000. Sai na shida, gidajen ibada na Kiristoci. Baya ga ɗakin karatu na Alexandria na Masar kasancewa ɗaya daga cikin cibiyoyi na addinin Kiristanci na farko a duniya, daga nan ne dai aka fara gina gidaje na ibada a ƙarni na uku a cewar Paul Tiyambe Zelizer. Dubban Kiristoci ne dai suka yi ta tururuwa izuwa gidajen ibadar ba kawai don gujewa cin zarafi na Romawa ba har ma don sadaukar da kansu ga rayuwa da kuma tunani. Gidajen ibada da dokoki da suka kafa su sun ba da fage mai muhimmanci a don yin tunani na rubutu da kuma samun ilimi. Ra'ayoyi da kuma tsarin gidaje na ibada sun bazu zuwa sauran sassa na Afirka da dai sauran sassan duniya har izuwa Ingila da Greek a Turai da kuma Farisa da Indiyawa da kuma Asiya, wanda ya haifar da jami'o'i da suka samu ci gaba daga baya, inji Zelizer. Wane ne Murtala Garo, matashin da zai zama mataimakin gwamna a jihar Kano? Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya aika da sunan Murtala Sule Garo ga Majalisar Dokokin Jihar a domin neman tantancewa a matsayin mataimakinsa. Hakan na zuwa ne dai a bayan murabus ɗin da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi a ranar 27 ga watan Maris ɗin shekarar 2026. Wannan dai ya samo asali ne a sakamakon sauye-sauye na sheƙa da aka samu a tsakanin gwamnan da mataimakinsa da wasu 'yan majalisar jihar da kuma sauran masu ruwa da tsaki a cikin gwamnati. Gwamna Abba Kabir Yusuf da aka sani tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyarsu ta NNPP ya koma jam'iyyar APC mai mulki, a yayin da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ƙi bin ta jam'iyyarsa ta APC ya koma ADC tare da Kwankwaso. Wannan ya jawo wani sauyi mai yawa a siyasar Kano, inda mutanen da aka sani da tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje suka koma wajen Kwankwaso, ciki har da tsohon ɗan takarar nan na gwamna a APC na shekarar 2023 Nasiru Gawuna. Murtala Sule Garo na daga cikin mutane guda uku da aka yi ta tsammanin gwamnan zai ɗauka a mataimakin nasa a cikinsu. Yanzu dai burin Garo na zama mataimakin gwamna na dogon lokaci ya cika, sai dai ba a tsarin da ya hau layi ba a baya, ta wani tsarin na daban. Wane ne Sule Garo? Sunansa Murtala, kuma ɗa ne ga Alhaji Sule Garo, wani attajiri da aka yi a jihar Kano. Garo kuwa sunan garinsu ne wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kabo da ke arewacin jihar Kano. Murtala Sule Garo na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa na Kano masu ƙarancin shekaru da ke da tasiri da kuma mabiya, waɗanda mafi yawansu matasa ne. Ya riƙe matsayi na kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje har na tsawon shekaru. Gabanin nan kuma ya taɓa zama mai baiwa gwamna shawara na musamman, an kuma taɓa zaɓarsa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kabo, wadda ita ce ƙaramar hukuma da ya fito. Matashin mai shekaru 48 ya kuma riƙe shugaban ƙungiyar shugabanni na ƙananan hukumomi a jihar Kano mai yawan ƙananan hukumomi guda 44. Garo ɗan shekara 48 ya shafe kusan shekara 20 a cikin harkokin siyasa, inda ya riƙe muƙamai daga waɗanda aka zaɓe shi izuwa waɗanda aka naɗa shi na tsawon wannan lokutan. Garo mutum ne mai cike da taƙaddama. Shi dai Garo ya yi fice ne a cikin taƙaddamar siyasa, musamman sunansa ya yi amo a lokacin da aka samu matsalar kammala zaɓe na shekarar 2019 a lokacin da Abdullahi Umar Ganduje ya koma gwamna a karo na biyu. A lokacin ne dai aka ga bidiyoyinsa tare da Nasiru Yusuf Gawuna wanda suka yi takara a shekarar 2023 a hannun 'yan sanda, inda aka zarge su da kawo tsaiko a harkoki na zaɓe. Garo ya taka rawa a lokacin da Kwankwaso ya dawo kan mulki a matsayin gwamna na Kano a shekarar 2011, shi ne kuma ya yi masa jami'i mai tattara sakamako na zaɓe a lokacin. Sule Garo, wanda siriki ne ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda ke auren 'yarsa, ya janyo cece-kuce a kan neman matsayin mataimakin gwamna da yanzu aka aika sunansa a domin tantancewa. Kazalika kuma Garo siriki ne ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda Kwankwason ke auren 'yar uwarsa. Murtala Garo dai na cikin 'yan siyasar da ake shakka a Kano, ko dai don yawan mabiya ko kuma don rashin haƙurin da yake da shi na Na idan an taɓa shi ba ya bari. A baya dai sa'insa ya taɓa haɗa shi da Alhassan Ado Doguwa, wanda daga baya aka shiga tsakani kuma suka fito cikin jama'a suka nemi afuwar juna tare da yafiyar juna. Murtala Sule Garo ya kasance na gaba-gaba a gidan siyasar tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, wani abu da ake ganin shi ne babban dalilin da ya sa Gwamna Abba ya zaɓe shi tun bayan komawar Abba a jam'iyyar APC. Tsadar fom ɗin takara na APC illa ne ga ci gaban ƙasa. Ƙungiyoyin farar hula na ci gaba da bayyana damuwa a game da tsadar kuɗin sayen takardu na neman tsayawa takarar muƙamai daban-daban da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ƙayyade. A jadawalin da jam'iyyar ta fitar ta sanya mai neman tsayawa takara zai biya Naira miliyan 100 a don sayen takardar takara da kuma bayyana aniyar tsayawa takarar kujera na shugaban ƙasa. Takardar neman takarar muƙamin gwamna na Naira miliyan 50, yayin da ta sanata majalisar dattawa take a Naira miliyan 20, sai ta ɗan majalisar wakilai wadda ta sanya ta a Naira miliyan 10, sannan kuma ta ɗan majalisar jiha kuwa za a saye ta ne a kan Naira miliyan 6. Ƙungiyar na ganin hakan na cike da illoli ga tsarin dimokuraɗiyya na ci gaba na ƙasa tare da haɓaka matsalar cin hanci da kuma rashawa. Ƙungiyar CISLAC mai sa ido a harkar majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na farar hula da ke kallon tsawwalawar farashin takardu na neman tsayawa takarar da jam'iyyar ta APC ta sanya a matsayin wata gagarumar matsala ga sahihan masu neman tsayawa takarar na muƙamai daban-daban a jam'iyyar ta APC a zaɓen da ke tafe a shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya bayyana damuwarsu a game da hakan. "Damuwarmu ita ce yanzu za a dinga amfani da kuɗi don a dinga shiga takara ko kuma a nemi muƙami. Illar hakan kuma ita ce wanda suka cancanta, suna da ilimi, suna kuma da ƙwarewa, suna da gaskiya da tausayi da kishin ƙasa, ba za su iya samun waɗannan kuɗaɗe ba da za su biya na sayen fom da kuma sauran kuɗaɗe da ake buƙata su biya ga jam'iyya. A don haka ba za su samu damar tsayawa wannan takara ba." Rafsanjani ya kuma ƙara da cewa wani abin da kuma zai iya kawo cikas shi ne cin hanci da kuma rashawa da za a daɗa aiwatarwa da shi a harkar zaɓe na cewa a harkar zaɓe da siyasa a Najeriya, saboda mutane suna ganin cewa ta nan ne kawai za su shiga su azurta kansu ko kuma su azurta waɗanda suke so su azurta. Bayan haka kuma siyasar ubangida za ta ci gaba da aiwatuwa, inda wanda ba su da kuɗin iyayen gidansu za su ba da kuɗaɗen, kuma idan sun ci zaɓe a ci gaba da rigima kamar yadda muka gani a jihar Ribas. Shugaban na ƙungiyar ta CISLAC yana ganin abin da ya kamata a yi a kauce wa shiga matsalolin da ke tattare da kuma tsawwala kuɗin takarar shi ne, na ɗaya dai muna ganin ya kamata jam'iyyu su dinga sanya kuɗi da ya dace, ba a tsawwala ba, ta yadda mutane za su iya amfani da kuɗinsu na halal su saya, ba a dinga amfani da kuɗin sata ba. Sannan kuma na biyu kuma ya kamata a zauna a tabbatar da cewa jam'iyyu suna bin doka da ta ƙayyade yawan kuɗi da mutum zai yi amfani da su a harkar zaɓe, ba a wuce gona da iri ba, tunda muna da doka, inji shi. To sai dai daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC, Bala Ibrahim, ya ce tsadar farashin takardun tsayawa takarar kamawa ta yi a harka ta siyasa harka ce mai cin kuɗi ainun ita kanta jam'iyya da irin waɗannan kuɗaɗe take yin ayyukanta na yau da kullum. Dangane da yadda ake ganin yawan kuɗin ka iya hana nagartattun jama'a shiga siyasa har ma su nemi takara, sai daraktan ya ce, "Nawa ne kuɗin da aka saka? Za ka ga kuɗaɗen nan ba su taka kara sun karya ba idan ka dubi ainihin muƙamin da ake nema. Idan ba kamar muƙamin gwamna ba da na shugaban ƙasa wanda suka zama daga miliyan 50 zuwa miliyan 100, sauran za ka ga miliyan 20 ne, miliyan 10, miliyan 5, Ko kuma miliyan 6, a cewarsa. Duk da ire-iren waɗannan bayanai dai, masu lura da al'amura na siyasa a Najeriya na ganin ya zama wajibi a sauƙaƙa kuɗaɗe da akan kashe a tsayawa takara da yaƙin neman zaɓe don ƙarfafa samar da shugabanci mai tsafta da nagarta a faɗin ƙasar. PSG na son Fernandes, Barca na harin Silva da Neto. Paris St-Germain ta gana da wakilin ɗan wasan Portugal da West Ham Mateus Fernandes. Chelsea na ci gaba da shawarar wanda zai maye gurbin Liam Rosenior yayin da take duba wanda zai maye gurbinsa a ciki har da mai horar da 'yan wasan Bournemouth Andoni Iraola (RMC). Chelsea na kuma duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya wato Cesc Fabregas, wanda yanzu ke horar da 'yan wasa na Como da ke Italiya. Barcelona na son Marcus Rashford da ya ci gaba da zama ƙungiyar a matsayin ɗan wasan aro a kakar wasanni mai zuwa maimakon su biya Manchester United fam miliyan 26 a matsayin ɗan wasansu na dindindin. Liverpool da Chelsea da Tottenham da Newcastle da Aston Villa da Newcastle sun nuna sha'awarsu na ɗaukar mai tsaron ragar Manchester City da Ingila wato James Trafford. Manchester United ta sanar da Portugal Bruno Fernandes cewar suna son ya ci gaba da zama a Old Trafford. Sunderland za ta iya korar mai horar da 'yan wasanta wato Regis da kuma Brys a ƙarshen kakar nan idan ya gaza kai ƙungiyar gasar Europa. Bayern Munich ba za su sake tsawaita zaman ɗan wasan Senegal Nicolas Jackson da ke zaman ɗan wasa na aro a ƙungiyar ba a Chelsea ba a ƙarshen kakar nan. Barcelona na duba yiwuwar siyo 'yan wasa daga Manchester City kamar Bernardo Silva da kuma ɗan wasa na Chelsea Pedro Neto. Juventus na harin mai tsaron gida na Liverpool Alisson a wannan kaka, wanda ke cikin 'yan wasa da take bai wa fifiko a cefanen da za ta yi a bana. Manchester United na son ɗaukar ɗan wasan Bournemouth da Ingila Alex Scott. United na kuma matuƙar son ɗauko ɗan wasan Benfica Richard Rios domin ga tsakiyar ƙungiyar. Bournemouth ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi da ke son ɗaukar ɗan wasan Amurka da Bayer Leverkusen Malik Tillman. Fulham na duba tsarinsu na shirin ko-ta-kwana a kan tafiyar mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar da kwantiraginsa za ta ƙare a ƙarshen kakar nan. Arsenal na sa ido a kan ɗan wasan tsakiya na Turkiyya wato Arda Guler, wanda zai iya barin Real Madrid a saboda rashin tabbas a kan makomar Alvaro Arbeloa. Me ya hana Iran mallakar makami na nukiliya duk da tarin sinadarin uranium da take da shi? Tarin sinadarin uranium da Iran take da shi ya ɗauki hankali a bayan da shugaban na Amurka Donald Trump ya ce Tehran ta amince ta miƙa shi daga cikin yarjejeniyar da aka cimma a domin dakatar da yaƙin. Sai dai kuma mataimakin ministan harkoki na wajen Iran Saeed Khatibzadeh ya musanta wannan iƙirari, inda ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP cewa babu wannan maganar a yayin da ake ci gaba da tattaunawa a tsakanin ɓangarorin guda biyu, ana kuma ganin sinadarin na daga cikin manyan batutuwa da za a maida hankali a kai. Amma kuma mene ne tataccen sinadarin uranium ɗin nan, kuma mene ne ya sa yake da muhimmanci? Uranium wani sinadari ne da ake samu a cikin ƙarƙashin ƙasa. Mafi yawa yana da nau'i guda biyu, wato U-238 da U-235. Kusan kashi 99 na uranium samfurin U-238 ba shi da amfani a wajen ƙera makamai na nukiliya, bai wuce kashi 0.7 na U-235 ba da ke da ƙarfin samar da makamin. Idan har ana son uranium ya yi tasiri, sai an inganta samfurin U-235 zuwa wani abin da ake kira wadataccen sinadari na uranium.
Abu na farko dai shi ne ana sarrafa uranium izuwa gas, daga nan kuma sai a zuba shi a cikin wani inji da zai riƙa markaɗa shi da sauri. A yayin da yake jujjuyawa, samfurin U-238 zai ci gaba da ƙara nauyi da haɗewa, yayin da samfurin U-235 zai ci gaba da rage nauyi yana taruwa a tsakiya. Wannan ya sa samfurin U-235 ke ƙaranci, wanda kuma shi ne ke da amfani, amma kuma sai idan an raba shi da U-238. Mene ne bambancin uranium ɗin da ake amfani da shi a domin makamashin nukiliya da kuma na makami? Bambance-bambancen wadataccen sinadarin uranium ya sa ake yin amfani da shi a domin abubuwa da dama. Idan uranium samfurin U-235 ne dai, bai wuce kaso 3 zuwa 5 ba, ana amfani da shi a domin samar da man da ake amfani da shi a cibiyoyi na nukiliya. Wannan zai iya aiki a wajen makamashi, amma kuma ba abin da zai iya yi a wajen makamashi na nukiliya. Uranium ɗin da ya kai kashi 20 zuwa sama za a iya amfani da shi a wajen bincike a kan makamashi, amma kuma ana buƙatar ya kai kusan kashi 90 a domin ƙera makami. A wannan matakin ana ganin ya wuce batun makamashi kuma ya wuce kima idan aka tattaro waɗannan waje guda uku. Daga nan ne kuma za a fara samun alamu daga sinadarin. Wannan shi ne bambancin yadda gwamnatin farar hula da ta soji suke amfani da uranium. Ana amfani da shi ne dai a domin samar da wadatacce na mai na makamashi, kuma ana sanya ido a kai sosai da sosai, inda ake sakin shi a tsawon watanni ko kuma shekaru. Idan kuma na bam ne, akwai bambanci, ana sakin shi ne a lokaci guda. A wata yarjejeniya da aka ƙulla a tsakanin manyan ƙasashe guda shida a shekarar 2015, China, Faransa, Jamus, Rasha, Amurka da Birtaniya, an dakatar da irin daga mallakar wadataccen sinadarin uranium ɗin da ya wuce kashi 3.67. Yarjejeniyar ta kuma ƙayyade abin da ta iya adanawa kada ya wuce kilo 300 da kuma adadin wanda za ta iya markaɗawa tare da dakatar da tace shi a masarrafa ta ƙarƙashin ƙasa da kuma Fordo. Sai dai kuma a shekarar 2018, a wa'adin mulkin Donald Trump na farko, Amurka ta fice daga wannan yarjejeniyar. Adadin yawan wadataccen uranium ɗin da ƙasa ta mallaka yana nuna matakin da take kai na ƙera makamai na nukiliya. Mallakar kaso 20 na sinadarin uranium babban mataki ne, saboda duk wasu mataki da ake buƙata a wajen ƙera makami na nukiliya ya kammala a wannan lokaci. Sarrafa uranium izuwa kaso 20 na tataccen sinadari yana buƙatar aiki tuƙuru a wajen rarraba su, lamarin da zai ɗauki tsawon lokaci. Idan aka yi la'akari, mallakar tataccen sinadari na uranium daga kaso 20 zuwa kaso 90 abu ne da zai ɗauki dogon lokaci da matakai daban-daban. Wannan na nufin yawan adadin uranium ɗin na nuna yadda ƙasa za ta iya ƙera makami na nukiliya da sauri. Yayin da ake tsaka da tattaunawa, ana kuma sa ran ganin me zai faru da sinadari na uranium ɗin da Iran ta mallaka. A lokacin da aka fara yaƙi, Iran ta mallaki aƙalla kilo 4,400 na uranium, wanda ya kai kusan kashi 60, kamar yadda wani babban jami'i na Amurka ya bayyana. Ana ganin daga wannan mataki za su iya taimakawa izuwa kashi 90 a cikin sauƙi da zai ba su damar mallakar wannan makaman na nukiliya. Iran tana da kusan kilo 1,000 na sinadari na uranium da aka tace kusan kashi 20 da kuma kilo 8,500 da aka tace kusan kashi 3.6 waɗanda ake amfani da su a wajen makamashi da kuma bincike na likitanci. Ana hasashen Iran ta adana sinadarin uranium ɗin da za ta iya amfani da shi a wajen ƙera makamai na nukiliya a Isfahan, a waje na ɗaya daga cikin ma'ajiyar ƙarƙashin ƙasa na nukiliya da Iran take da su, Waɗanda Amurka da Isra'ila suka kai wa hari a shekarar da ta gabata. Sai dai kuma babu tabbacin adadin uranium ɗin da za ta iya tarawa a wasu wurare na ƙarƙashin ƙasa. Wasu majiyoyi sun ce mana Iran ta ƙi amincewa da buƙatar sanya takunkumi a shekaru 20 a kan mallakar tataccen sinadari na uranium, a madadin haka ta ce sai dai ta dakata na shekara 5 kawai kafin a fara rikici. Ta kuma ƙi amincewa da buƙatar miƙa kilo 440 ɗin da ta mallaka na sinadarin uranium, inda ta nace cewa sai dai ta narkar da kashi 60 ɗin. The head of the International Atomic Energy Agency wato IAEA, Rafael Grossi, told AP in October last year that this amount, if further enriched, would be enough for 10 nuclear bombs. Shugaban Hukumar Makamashin Nukiliya ta Duniya wato IAEA, Rafael Grossi, ya shaidawa AP a watan Oktobar bara cewa adadin da Iran ta mallaka zai iya ba ta damar ƙera makamai na nukiliya guda 10. Iran ta nace cewa cibiyoyin nukiliyarta ba su wata barazana, ita ma IAEA ta ce babu wata alama da ke nuna cewa tana shirin ƙera makamai na nukiliya. Mallakar sinadarin uranium ɗin da zai iya ƙera makami kamar mallakar makami na nukiliya ne, sai dai akwai kuma buƙatar ƙarin wasu matakai da suka da haɗa tsarawa da kuma ƙaddamar da maɗaukakan makamai da na'urori da za su sarrafa su. Iran ta fara tsara samfurin maɗaukakan makami na nukiliya a shekarar 2003, inda ta dakatar da shiri, inji Patricia Lewis, wata ƙwararriya a fannin makamai. Sai dai kuma ta ƙara da cewa bayan rashin nasara a tattaunawar da aka yi a shekarar 2015 a kan makami na nukiliya, da alama za ta yi gaban kanta a domin ci gaba da ƙera makamin. A watan Mayu na shekarar 2025 dai wani bincike da Hukumar Leƙen Asiri ta Amurka ta yi ya bayyana mana cewa la'akari da adadin uranium ɗin da Iran ɗin ta mallaka, za ta iya mallakar makami a cikin ƙasa da kuma mako guda. Sai dai kuma ta ce ba lallai ne Iran ɗin tana ƙera makamai na nukiliya ba, duk da yake tana kan matakai na yin hakan. Isra'ila ma ta ce ta samu bayanai na sirri da ke nuna cewa Iran ta kai wani muhimmin mataki da ke nuna ta fara ƙera wasu sassa na makami irin na nukiliya. Wane ne Sarki Sulaimanu, Sarkin Kano na farko a tarihi? Lokacin da aka yi jihadi an kori Sarki Alwali, an kuma naɗa Sarki Sulaimanu a matsayin sarki na ɗaya a daular Fulani. Gabanin naɗa shi, shi ne limamin manyan gidajen da suka haɗu suka yi jihadi kuma mafi ƙarancin shekaru a cikinsu. Ya yi sarautar Kano ne dai a tsakanin shekarar 1807 zuwa shekarar 1819 miladiyya kafin Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa. Sarkin shi ne malamin addinin Musulunci wanda masana tarihi suka bayyana cewa yana da sauƙin kai da amana da kuma girmama mutane, musamman ɗalibai na ilimi da kuma almajirai. Tarihi ya kuma nuna cewa mutanen garin sun ji daɗin rayuwa a zamaninsa kuma an samu rayuwa da zamantakewa mafi kyawu. A zamaninsa an fifita ilimin addinin Musulunci sosai, sannan mutane sun kasance suna ƙoƙarin bin dokoki na shari'a da ya gindaya na gudanar da harkokin mulki da kuma sarauta. Masarautar Kano tana cikin manyan masarautu a ƙasar Hausa a Yammacin Afirka, kuma tarihi ya nuna tsohuwar masarauta ce da aka kafa a shekaru aru-aru. Dr. Raliya Zubairu Ahmad ta sashen nazarin tarihi a Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano ta ce Sarki Sulaimanu ya zama sarki ne a bisa ƙaddarawar Allah kuma cikin sauƙi da lalama. Bai gada ba, ba naɗa kansa ya yi ba kuma ba zaɓarsa aka yi ba, wato abin da ya faru a lokacin da Fulɓe suka ci Kano da yaƙi, sai shugabanninsu suka yi shawarar zuwa su sanar da Shehu Usman ɗan Fodiyo abin da ake ciki a domin ya naɗa su a matsayin masu shugaba kamar yadda ake yi a kowane gari da Fulɓe suka yi jihadi. Masaniyar tarihin ta ƙara da cewa wakilai ne suka tafi a wajen Shehu Usman ɗan Fodiyo, amma kuma a ƙarƙashin jagorancin jagorori guda biyar.
Tawagar Yolawa a ƙarƙashin Malam Jibo Dugushi, jagoran Danejawa, Malam Ɗanzabuwa wanda shi ne shugaban nasu baki ɗaya, sai kuma Malam Jamo shugaban Sulluɓawa, sai kuma Malam Dabon Dambazau shugaban Dambazawa, da kuma Malam Bakatsine shugaban Joɓawa. Dr. Raliya ta ce waɗannan ne jagororin da suka jagoranci wasu gidaje da mutane zuwa wajen Shehu Usman Ɗanfodiyo. Suna hanyar tafiya ne dai kuma Allah ya wa Malam Ɗanbuzawa rasuwa a garin Baɗau da ke yankin Bichi. Da ya rasu sai shugabanci ya koma hannun Malam Jamo jagoran Sulluɓawa, wanda kuma ya kasance yaya ne a wajen Sarki Ibrahim Dabo. Masaniyar tarihin ta kuma ƙara da cewa da wakilin suka isa sai suka haɗu da Sheikh Muhammad Bello a birnin Gada. A nan suka gabatar da kansu suka bayyana masa sun samu nasara a Kano suna kuma so a naɗa musu shugaba. Raliya Zubairu ta ce bayan sun gabatar da kansu sai Sheikh Muhammad Bello ya ce tun da dai Malam Jamo shi ne ya gabatar da jawabi a madadinsu, kawai ya zama Sarkin Kano ya koma ya ci gaba da sarautarsa. Amma kuma sai ya ƙi amsawa, sai Muhammadu Bello ya ce Dabon Dambazau ya zama sarki, shi ma kuma ya ƙi amincewa, haka ya zagaya dukkansu kowa yana can ba ya son sarauta, inji ta. A cewar Dr. Raliya, a lokacin ne dai Muhammad Bello ya tambaye su wane ne suka bari a ciki yake jagorantar al'umma. A nan ne dai suka faɗa masa cewa sun bar garin ne a hannun wani mai suna Malam Suleimanu, shi ne yake limanci. Shi ne ya ce musu ga tuta su kai masa ya zama sarki, sai suka faɗa masa cewa ai yaro ne, sai Muhammadu Bello ya amsa su cewa imamukum amirukum, wato limaminku ne kuma shugabanku, tunda dai shi ne yake limanci shi ne zai zama sarkinku. Ta ƙara da cewa haka aka yi kuwa, suka kai masa tuta suka bayyana masa cewa shi ne sarkin Kano. Sai dai kuma ta ƙara da cewa akwai wani ƙaulin na da masana tarihi suke alaƙantawa da yadda Sarki Suleimanu ya zama sarki. Hujja ta biyu ta bayyana cewa an tsinci wasiƙa a aljihun Malam Ɗanbazuwa, wanda shi ne shugaban tafiyar na farko, yana ba Ɗan Fodiyo shawara cewa idan tafiyar ta tabbata a naɗa Malam Suleimanu a matsayin sarki, inji ta, sai dai ta ƙara da cewa wannan hujjar ba ta da ƙarfi sosai. Dr. Raliya ta ce Sarki Suleimanu ya sha wahalar mulkin Kano, bai ji daɗin mulkin ba kamar sauran sarakuna, saboda a cewarta abubuwan sun zo masa ba shiri kuma ba tsammani. Bai zata zai zama sarki ba, bai kuma iya irin sarauta ba kuma bai shirya ba, duk tarbiyyarsa ta almajiranci ce da kuma ta malanta, bai taɓa tunanin zama sarki ba. Karatu yake yi da rubutu da sauran ɗabi'u na almajirai, sai kwatsam aka ce masa shi ne sarki ga kuma ƙuruciya. Da ya zama sarki sai ya ƙi shiga gidan sarakuna, wasu 'yan uwansu su ne suka ce kar ya shiga gidan sarauta saboda suna fargabar zai iya zama tamkar irin waɗanda suka yaƙa kuma matsalar da suka kawar za ta dawo, inji ta. Ta ce wannan ne ya sa a farkon lokacinsa ya zama tamkar babu sarki a Kano saboda wasu ba sa masa wannan kallon. Masaniyar tarihin ta ce daga baya ne dai wani ya ba shi shawarar cewa matuƙar yana so ya samu karɓuwa a sarauta to lallai ya koma gidan Rumfa da aka saba da ita a matsayin gidan sarauta. Wannan ne dai kuma ya sa aka aika saƙo a wajen Shehu Usman Ɗanfodiyo yana neman shawarar yadda zai yi, shi ne sai Ɗanfodiyo ya ce masa ya koma gidan sarauta, sannan kuma ya aika masa wuƙa da takwabi, ya ce masa duk wanda ya yi masa wargi ya sare masa kai, inji Dr. Raliya. Masaniyar ta kuma ce duk da kasancewarta a gidan sarkin, idan ana fadanci Sarki Suleimanu sai ya zauna a ƙasa ba a karagar mulki ba, inda ya ƙara da cewa yawan hawa kan karagar mulki idan zai yi shari'a kuma komai zai yi tare da almajirai yake yi suna bayyana albarkaci na bakinsu, haka ake yi a fada kuma ana zaune kowa na wani aikin, wasu kuma na saƙar riga, wasu kuma su tabbatar da sauransu. Dr. Raliya ta ce shi ma sarkin da an gama.
zama sai ya tashi ya tafi rafi ya je noma, shi ya sa yakan ce na ajiye Kano na ɗauki rafi. Ta kuma ƙara da cewa Malam Abdullahi Gwandu ya je Kano inda ya rubuta littafi mai suna Diya'ul Hukkam, kuma littafin ya taimaka wa Sulaimanu sosai a wajen gudanar da harkoki na mulki. Dr. Raliyan kuma ta ce, kasancewar Sarki Sulaimanu mutum ne mai sauƙin kai da kuma son zaman lafiya, sai ya kasance bai yi yaƙi sosai ba. Sai dai kuma ta bayyana cewa ya sha fama da matsaloli na cikin gida da faɗa da tashi tun a tsakanin mutane da ma na kusa da shi. Su jagororin Fulɓen da suke karɓo tuta daga baya sun fara jin haushi ne da me ya sa ba su karɓi sarautar ba, suna kuma gani ba ya ƙoƙari sosai kuma suna tunanin da su ne da za su fi shi ƙoƙari, inji ta. Masaniyar tarihin ta ce jagororin Sulluɓawa da Yolawa su ne suka ba shi haɗin kai sosai har ta Allah ta yi. Ta kuma ƙara da cewa tunanin irin gwagwarmayar da ya fuskanta ce ta Sarki Sulaimanu ya yi fatar ganin babu wani danginsa da ya je gunsa. China ta rage farashin man fetur da dizal saboda yaƙin Iran. China za ta rage farashin man fetur da dizal a karon farko tun bayan soma yaƙin Iran a domin ya yi daidai da farashin mai a kasuwar duniya, a cewar Hukumar Kawo Cigaba da Sauyi a ƙasar. Hukumar, wadda ke tsara tattalin arziki na China, tana ƙayyade farashin man fetur ne dai duk bayan makonni 2 bisa la'akari da farashin ɗanyen mai a duniya a lokacin. Rage farashin zai taimaka wa masu ababen hawa samun ragin aƙalla dala 3 a lokacin da za su siya lita 50 na fetur ɗin. Amurka tana saɓa alƙawuran tsagaita wuta, cewar Pezeshkian. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce takunkumi da Amurka ke sanyawa a kan tashoshin jiragen ruwa na Iran tare da barazana da kuma saɓa alƙawura su ne suke haifar da babban cikas ga makomar tattaunawar da ake ƙoƙarin yi. Wakilin BBC ya ce irin wannan jan ƙafar da ake samu na ci gaba da haifar da shakku da kuma fargaba game da yiwuwar tattaunawar da abin da za ta haifar. A wani rubutu da aka wallafa a shafukan sada zumunta, an zargi Amurka da yawan maganganu na shaci-faɗi. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a ranar Talata cewa ya tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Amurka da Iran. Sai dai kuma awanni kaɗan rundunar juyin juya hali ta Iran ɗin ta ce ta ƙwace wasu jirage ne na ruwa guda biyu yayin da ƙasar ke ci gaba da sanya takunkumi a kan zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Rasha za ta dakatar da jigilar man Kazakhstan izuwa Jamus. Rasha ta tabbatar da cewa za ta dakatar da jigilar man Kazakhstan izuwa Jamus ta bututun man da ya ratsa ta ƙasarta. Mataimakin Firaministan Rasha Alexander Novak ya ce za a dakatar da jigilar man ta bututun Druzhba daga farkon watan gobe, inda za a karkatar da shi zuwa wasu wurare na daban. Bayan da Jamus ta daina shigo da man Rasha a sakamakon mamayar Ukraine, Kazakhstan ta zamo wacce ta maye gurbi a wajen samar da man. Mai magana da yawun gwamnatin Jamus Stefan Kornelius ya ce matakin na Moscow ba zai yi wani babban tasiri ba, ya kuma ƙara da cewa Berlin za ta ci gaba da sa ido a kan samar da wadataccen mai na jiragen sama da ke da matuƙar muhimmanci. Trump ya ce Iran ta fasa zartar da hukuncin kisa a kan mata takwas da ake zargi da kamawa a yayin zanga-zanga. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa, "An sanar da ni cewa Iran ta fasa zartar da hukuncin kisa a kan mata guda takwas da aka kama saboda zanga-zanga." Shugaban ya kuma ƙara da cewa za a saki guda huɗu daga cikinsu nan take, yayin da aka yanke hukuncin zaman kaso na wata guda ga sauran huɗun. Trump ya kuma ce yana godiya ga Iran da shugabanni saboda mutunta roƙonsa a matsayin shugaban Amurka, lamarin da ya sa aka fara wannan hukunci.
A jiya ne dai Shugaba Trump ya wallafa wani saƙo da yake roƙon Iran a kan ta dakatar da hukuncin da ta yi na niyyar zartarwa a kan mata guda takwas ɗin, inda ya wallafa hotunansu. Sai dai kuma Iran ta mayar da martani, inda ta ce shugaban na Amurka na amfani ne da labarai na ƙanzon kurege, kuma babu wasu mata guda takwas da aka yanke wa hukunci na kisa. Ba za mu sake buɗe Hormuz ba duba da yadda aka keta yarjejeniya na tsagaita wuta, cewar Iran. Babban mai shiga tsakani na Iran da ke tattaunawa da Amurka, Mohammad Bagher Ghalibaf, ya ce, ba zai yiwu a sake buɗe mashigar Hormuz ba duba da yadda aka keta yarjejeniya ta tsagaita buɗe wuta. Waɗannan karya dokokin sun haɗa da toshe jirage na ruwa na Iran da Amurka ta yi, abin da ya ce ya jefa tattalin arziki na duniya a cikin halin ƙaƙa-ni-kayi, da kuma zazzafan yaƙi da Isra'ila take yi ta kowane ɓangare. A martaninsa a kan Amurka da Isra'ila, Ghalibaf ya bayyana a shafinsa na Twitter cewa ba su cimma burinsu ta hanyar kamfen soji ba, amma kuma ba za su cimma hakan ta hanyar cin zarafi ba. Mafita ɗaya ita ce su mutunta 'yancin al'ummar Iran. Ana hasashen Ghalibaf zai tattauna da mataimakin shugaban Amurka wato JD Vance a Pakistan a wannan mako, amma kuma har yanzu ba a fara ba. A daren jiya ne dai Donald Trump ya sanar da tsawaita wa'adin tsagaita wuta a tsakanin Amurka da Iran da zai ƙare a yau. A safiyar yau ne dai Iran ta ce ta kame wasu jirage na ruwa guda biyu da ke dakon kaya a mashigar Hormuz. Mai yiwuwa a tattauna da Iran nan da ranar Juma'a, cewar Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar a fara zagaye na biyu na tattaunawa na sulhu da Iran nan da ranar Juma'a, inji jaridar New York Post. Jaridar ta ambato wani jami'in Pakistan na cewa mai yiwuwa ne a yi tattaunawar a cikin nan da sa'o'i 36 zuwa 72 masu zuwa. Da jaridar ta kuma tambayi Trump game da batun, ya ce akwai yiwuwar hakan. Ya ce za a ƙara wa'adin tsagaita wuta ne da aka cimma da Iran, wanda wa'adinsa zai ƙare a yammacin Laraba, a domin ba gwamnatin Iran ƙarin lokaci a domin gabatar da buƙatunta na dakatar da yaƙin. Hungary ta janye ƙin amincewarta ga rancen dala biliyan 100 da za a bai wa Ukraine. Jakadun ƙasashen Tarayyar ta Turai ta amince da rancen dala biliyan 100 da aka yi alƙawarin bai wa Ukraine a bayan da Hungary ta janye akan ƙin amincewar. Gwamnatin Mr. Orban ta dakatar da amincewa da rancen ne a lokacin da Hungary ta daina karɓar man fetur daga Rasha ta bututun Druzhba wanda ya ratsa a cikin Ukraine a sakamakon taƙaddama da take da Kyiv. Kyiv ta ce bututun ya lalace ne a bayan wani hari na Rasha, amma kuma a yanzu ya dawo aiki ka'in-da-na'in a karon farko a cikin watanni guda uku. Firaminista mai barin gado Viktor Orban ya zargi Kyiv da ƙin gyara bututun da gangan saboda dalilai irin na siyasa. Ana kuma sa ran ƙasashe mambobin Tarayyar Turai za su kammala shirin amincewa da rancen ne a ranar Alhamis. Gwamman mutane sun mutu a sakamakon rikici a tsakanin sojojin Ethiopia da kuma 'yan ƙungiyar Fano. Mutum bakwai sun mutu a sakamakon wata arangama a tsakanin dakarun gwamnati na Ethiopia da kuma 'yan bindiga a yankin Amhara. Shaidun gani da ido sun ce dakarun gwamnati sun kai hari wata harabar coci a garin Sali a ranar Juma'ar da ta gabata. Mazauna yankin sun kuma bayyana harin a matsayin mafi muni, inda suka ce wasu daga cikin waɗanda aka kashe an tilasta musu durƙusawa a kan gwiwoyinsu kafin dakarun su buɗe musu wuta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi dakarun gwamnati da kuma mayaƙan na Fano da aikata kashe-kashe da kuma sace mutane tare da wasu nau'uka na cin zarafi. Ukraine ta fara tura mai ta bututun Druzhba zuwa Hungary da Czechoslovakia. Ukraine ta ce ta fara tura man Rasha ta bututun Druzhba izuwa ƙasashen Hungary da Slovakia a karon farko a cikin watanni 3. An lalata bututun ne a sakamakon wani hari na jirgi marar matuƙi na Rasha a watan Janairun da ya gabata, kuma ƙasashe guda biyu waɗanda suka dogara sosai a kan man Rasha sun zargi Ukraine a kan gaza gyara shi da gangan. Kyiv kuma ta musanta wannan zargi. Yanzu haka dai Ukraine na fatan matakin zai buɗe hanyar samun rancen dala biliyan 100 daga ƙungiyar UE wanda Firaministan Hungary mai barin gado Viktor Orban ya riƙe. An amince da sake fasalin gundumomin zaɓe na jihar Virginia ta Amurka. Masu zaɓe a Virginia ta Amurka sun amince da sake fasaloli na gundumomin zaɓe na jihar, ta yadda sabon fasalin zai iya taimakawa ga jam'iyyar Democrat samun nasarar iko da kuma Majalisar Wakilan Amurka. Sabuwar taswirar za ta ƙara damar jam'iyyar da take da ita ta samun ƙarin kujeru guda huɗu a zaɓen da za a yi na rabin wa'adi a watan Nuwamba. 'Yan Democrat na buƙatar samun ƙarin kujeru na 'yan kaɗan ne a faɗin Amurka su kawar da ɗan rinjayen da 'yan Republican suke da shi a Majalisar Wakilai, wanda hakan zai ba wa Democrat ɗin damar taka birki ga manufofi na Shugaba Trump a majalisa. 'Yan Democrat ɗin dai na jihar ta Virginia sun ce sun yi hakan ne dai domin tabbatar da adalci a tsarin zaɓe ta hanyar martani ga irin wannan tsari da 'yan Republican ɗin suka yi a wasu jihohi na Amurka. CBN ya ce ana ta yunƙurin yi wa 'yan Najeriya kutse a bankunansu. Babban Bankin Najeriya (CBN) ya gargaɗi 'yan ƙasar da su kasance cikin shiri saboda masu kutse ta intanet da ke ta yunƙurin kutse a cikin asusun ɗaiɗaikun mutane. Babban bankin ya kuma bayyana hakan ne dai a cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun muƙaddashiyar harkokin watsa labarai Hakama Sidi Ali a ranar Talata. CBN ɗin kuma ya ce masu kutsen na tura wani saƙo ne na bogi zuwa ga imel ko kuma saƙon karta-kwana na mutane suna cewa daga bankin saƙon yake. A cewar sanarwar, akwai cutar da mutane a saƙon, inda suke neman mutum ya danna wani link, daga nan kuma sai su samu damar shiga cikin asusunsa, daga nan kuma sai su bar mai asusun da zargin CBN ya sace masa kuɗi. Wani babban mai ba da shawara a Iran ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da Shugaban Amurka Donald Trump ya nemi a tsawaita fanko ce, yana cewa wani salo ne na sake jan ƙafa a kan tattaunawar gaba. Mahdi Mohammadi, mai ba da shawara ga kakakin majalisar Iran Mohammad Bagher Ghalibaf. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Mohammadi ya ce ci gaba da yarjejeniyar tsagaita wutar babu abin da ya raba ta da lokacin da ake kai hare-hare kuma dole ne a mayar masa da martani irin na soji, inda ya ƙara da cewa lokaci ya yi da Iran za ta fara nata shirin. Sojojin ruwan Amurka sun toshe tashoshin ruwan Iran tare da mashigar Hormuz. Jiragen Koriya ta Kudu sun yi hatsari a lokacin da matuƙan ke ɗaukar hoto. Wani bincike da aka gudanar a Koriya ta Kudu ya gano cewa wasu jiragen sama na yaƙi guda biyu sun yi taho-mu-gama a sararin samaniya saboda matuƙan suna ta ɗaukan hotuna da bidiyoyi da wayoyinsu yayin da suke tuƙi. Lamarin ya faru ne dai shekaru 5 da suka gabata a yayin da suke wani aiki a birnin Daegu. Masu bincike kuma sun gano cewa ɗaya daga cikin matuƙa jirgin ya ce yana so ya ɗauki hotuna na ranarsa ta ƙarshe yana tuƙa jirgi da sashen da yake aiki a lokacin, shi kuwa matuƙin ɗayan jirgin bidiyo yake yi. Daga bisani kuma jiragen samfurin F-15K suka yi karo, duk dai ba su kai ga faɗowa ƙasa ba. Gyara jirgin ya laƙume fiye da dala 400,000. Fatan sake tattaunawar zaman lafiya a Pakistan na fuskantar cikas. Donald Trump ya yi iƙirarin kawo sauyi a Tehran, sai dai kuma ya zuwa yanzu yana fama ne da abin da ya kira rashin fasali na gwamnati. Yanzu da manyan shugabannin Iran suka mutu, tambayar da aka gaza samun amsa ita ce wane ne yake mulki a halin yanzu?
Hakan dai yana rikita matakin diflomasiyya na wanda za a riƙa magana da shi. A 'yan bayan nan dai za ka iya cewa matakinsa ya yi nasara shi Trump, sai dai kuma wanda zai tabbatar da abin da yake nema daga Tehran shi ne zai yi wuya. Mai baiwa kakakin majalisar Iran shawara da ke kan ragamar tattaunawa, Mohammad Bagher Ghalibaf, ya ce ana jiran wani lokaci ne kawai da za a sake kai hari na ban mamaki. Wani sojan Amurka ya yi gargaɗin cewa Iran za ta iya kai hari da wani abu makamancinsa wanda hakan ya faru. An kuma samu wani ɗan China da cutar corona a Najeriya. Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Cross River da ke kudu maso kudancin Najeriya ta tabbatar da samun mai ɗauke da cutar corona a jihar. Kwamishinan Lafiya na jihar, Dr. Henry Ayuk, wanda ya tabbatar da haka ga manema labarai, ya ce an tabbatar da hakan ne dai a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 2026 nan da muke ciki. Kuma wani ɗan China ne da ya shigo ƙasar a ranar 17 ga watan Maris shi ne ke ɗauke da wannan cuta. Ya ce jikin mara lafiyan ya yi tsanani ne a lokacin da yake wani asibiti da ke ƙarƙashin ofishin da yake aiki, kafin daga bisani aka garzaya da shi a asibitin koyarwa na Jami'ar Calabar. A cewarsa, bayan yi masa gwaje-gwaje a asibitin ne dai aka tabbatar da cewa yana ɗauke da wannan cuta, kuma a yanzu haka an killace shi. Ya kuma buƙaci 'yan jihar da kar su tayar da hankulansu, a cewarsa suna duk mai yiwuwa na hana cutar yaɗuwa da ma duk dai wata cuta a jihar. Hukumar Hana Yaɗuwa da Cututtuka ta Najeriya wato NCDC ta tabbatar da lamarin kuma ta ce tana aiki da gwamnatin jihar a domin shawo kan wannan lamari. Iran ta kai hari a kan wasu jirage na ruwa a mashigar Hormuz. Dakarun Iran sun kai hari a kan wani jirgi na dakon kaya mallakin Girka a mashigar Hormuz. Bisa bayanan da BBC ta gani, an gano cewa jirgin Epaminondas shi ne. Tun da farko an bayyana wa matuƙin jirgin cewa yana da izinin wucewa, amma kuma daga bisani wani jirgin ruwa na yaƙin dakarun juyin juya hali na Iran ya buɗe masa wuta. A gefe guda kuma, wata hukumar kula da sufurin jiragen ruwa na Birtaniya wato UKMTO ta ruwaito cewa an buɗe wuta a kan jirgin na biyu a mashigar. Sojojin hayan Colombia masu samun goyon bayan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na taimakawa RSF, kamar yadda rahoto.